Kan yadda jami'an 'yan sanda suka mamaye fadar sarkin Kano. A nan kuwa kotun ɗaukaka ƙara ta jingina dakatarwar da aka wa shugaban hukumar yaƙi da cin hanci ta jihar Kano Muhimmi Magaji Rimin Gado. Masana sun buƙaci tsaffin shugabannin ƙasar nan da su matsa wa Tinubu lamba domin baiwa majalisar kula da harkokin damar raka na ɗari ta ƙasa. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa ɗaruruwan masu zanga-zanga a ƙasar Chadi sun buƙaci sojojin ƙasar Faransa da su fice daga cikin ƙasar su. Masu Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa labaran ƙasa da na ƙetare yau da watan Jumada Tsani shekara ta 1446 bayan hijirar fiyen halitta, daidai kenan da 6 ga watan Disamba shekarar 2024 miladi. Sai gyara zama don jin cikakkun labaran. Gwamnatin jihar Kano ta zargi gwamnatin tarayya da yunƙurin wargaza zaman lafiya a jihar a yayin da rikicin sarautar Kano ta sake ɗaukar wani sabon salo. Da farko dai Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya yi shirin raka sabon sarkin Wamban Kano zuwa Bichi gaba da gudanar da ayyukansa na sabon hakimin yankin, amma sai aka ga jami'an 'yan sanda sun mamaye masarautar tare da hana shi fita daga cikin gidan sarauta. Cikin matakin, sakataren gwamnatin jihar Kano Abdullahi Baffa Bichi ya bayyana mamaki kan ganin jami'an tsaro a fadar sarkin Kano, yana mai cewa babu wani abu na rashin zaman lafiya a lokacin da zai sa a gansu sun ɗauki wannan mataki. Baffa Bichi ya yi iƙirarin cewar wasu mutane ne daga Abuja da ke son haddasa fitina tare da tada zaune tsaye a jihar Kano ke da hannu akan wannan al'amari.
Muna cike da mamaki, mamaki mai yawan gaske, yanda muka tashi yau da safen nan muka tarar da motocin 'yan sanda manya-manya da ƙanana-ƙanana sun cika ƙofar gidan sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Abin da ya bamu mamaki kuma shine babu wani abu na fargaba ko na tashin hankali a jihar Kano. Wasu tsirarin mutane ne da Abuja take ƙoƙarin ta daure musu gindi suke so dole sai sun tada zaune tsaye a jihar Kano. Mai martaba sarki zai raka hakiminsa kasarsa Wamban Kano, hakimin Bichi, kuma zai sallar juma'a a masallacin juma'a na Bichi, kuma zai yi zikirin juma'a ma a masallacin juma'a na Bichi. To mun tambaya saboda me ba za a je ba, suka ce suma umarni aka ba su daga sama. Babu wata sama za ta ba wa 'yan sanda umarni in ba gwamnatin tarayya ba.
Ta wani ɓangare kuwa jami'an sanda sun rufe ƙofofin da ake bi domin shiga masarautar Bichi gabanin zuwan sabon hakimin yankin da aka naɗa. Kazalika jami'an 'yan sanda sun umarci daukacin dakatai da masu unguwanni da su taru domin tarbar hakimin da su fice daga cikin masarautar. A wani ɓangare kuwa shugaban ƙaramar hukumar Bichi Alhaji Hamza Mai Fata ya buƙaci jama'ar yankin da su zauna lafiya tare da bin doka sau da ƙafa, a yayin da ya sanar da sauya ranar da za a sake taruwa domin tarbar hakiman, kamar yadda masarautar Kano ta sanar. Sanarwar da jami'in yaɗa labarai na ƙaramar hukumar Tasiu Jibo da Wane ya fitar ya ce tuni al'amura suka daidaita a yankin a yayin da jama'a suka ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. To ne kuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja yau ta yi watsi da umarnin kotun ɗa'ar ma'aikata na dakatar da barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Kwamitin alƙalai guda uku a hukuncin da mai shari'a Umaru Fadawu ya karanta ya kuma bayar da umarnin a mayar da batun ga wani kwamitin na kotun ɗa'ar ma'aikata. Mai shari'a Fadawu a cikin hukuncin ya amince da gardamar da lauyan Magaji Mr. Adeola Adiba ya ce cewar umarnin kotun ya kasance mai son zuciya kuma ya kai ga kin sauraron ƙarar wanda yake karewa yayi. Idan dai za a iya tunawa, ranar 4 ga watan Afrilun 2024 a Abuja, gwamnati dai ta bayar da umarnin dakatar da Magaji daga aikinsa. Yanzu dai ana gab da fara ganin ɗaruruwan mata masu tuka babura mai kafa uku da ke amfani da hasken lantarki a cikin birnin Kano, a wani mataki na sauƙaƙa yanayin zirga-zirga da barazanar da mata da ƙananan yara ke fuskanta a jihar Kano. A yanzu haka dai akwai wasu mata guda shida da suka kammala karatunsu da suka yi gwajin tuka babur ɗin a birnin Kano, inda wata ƙungiya mai zaman kanta ta ba su horo domin ɗorawa ko kuma dogaro da kansu a wani mataki na dafa yunkurin gwamnatin jihar Kano ta ɓangaren sufuri. Wannan dai shine jigon rahotonmu na wannan mako da wakilinmu ya haɗa mana, inda ya zanta da wasu daga cikin matan da suka tofa albarkacin bakin su a ɓangaren da suka shigo cikin su a halin yanzu, wanda tuni maza suka mamaye shi. Gari ci gaban rahoton nasa daga Kamaluddin Muhammad.
Mary Michael ɗaliba ce ta kwalejin ilimi ta tarayya da ke Kano, mahaifiyar yara biyu. Ta.
Sai dillaliyar tallan kayayyaki a kasuwa. Ta yi amfani da damar neman mata masu sha'awar tuka babur ɗin a daidaita sahu a Kano. A matsayinta na dillaliyar kayayyaki, ta yi tafiye ta zuwa Bichi, Wudil da sauran ƙauyuka masu nisa a kullum. Kuma ba a biyan ta isasshen albashi, wanda ya zama damuwa a gare ta. Hakan ta sa ta yi yunkurin samun wata sana'ar da ba ta buƙatar sai ta bar gari. Da farko dai 'yan uwan Mary sun nuna shakku game da matakin da ta ɗauka, suna masu cewa za ta fuskanci yiwuwar cin zarafi, kushe da nuna isa tsakanin takwarorin sana'ar ta ta maza. Ta dai tabbatar musu da cewa ta shirya fuskantar ƙalubalen. Tana aiki daga ƙarfe 3 na rana zuwa ƙarfe 7 na yamma a manyan tituna kawai saboda dalilan tsaro. Mary ta ce tana samun kimanin naira 60,000 a hayar da take yi tsakanin ƙananan hukumomin birni, Fage da ƙaramar hukumar Ungogo a duk mako.
To da ina aiki a kasuwa ne, ina sales. Wata rana ka je ka yi aikin waya, akwai wani sales da muke a waya, kuma gashi za ka je wurare daban-daban ka je ka yi sales. Suna ni van sales rep ce. Gaskiya aikin tana da wahala sosai. So da na ga wannan keke, sai na ce ma kai na kai ba gwara yin aikin da na san cewa ina aikin nan wurin ɗaya ba ne ba. So shi yasa abin da yasa nake nan na bar wurin aiki na, na zo na tuka keke.
Sai dai sakamakon matsin tattalin arziki da ake fama da shi wanda ya shafi harkokin kasuwanci, hakan ta sa wasu daga cikin fasinjoji ba sa biyan ta kamar yadda ake biyan sauran masu a daidaita sahu. Suna ikirarin cewa tun da babur ɗinta mai amfani da lantarki ne, ya kamata a biya ta ƙasa da na masu amfani da man fetur.
Ne wasu in suka gan electric keke ne, sai su hau a kasa kuɗi. Inda ake tafiya 300, sai su ɗauka 200. Inda ake tafiya 350, sai su ce ba za su baki yadda ake ɗauka ba. Gaskiya tana shafin mu gaskiya ta wurin gudanarwa.
Ita ma Amina Abdulsalam, 'yar shekara 48, wadda ta kammala digirinta na biyu da kuma 'ya'ya guda uku, ta ga dacewar faɗaɗa komarsa duk da cewa tana koyarwa a wata makaranta mai zaman kanta. 'Yan uwanta sun ba ta shawara kan sana'ar tata. Amina na ɗaukar fasinjoji daga Fage zuwa ƙananan hukumomin Nasarawa, Ungwaggo da cikin birni. Ta bayyana yadda fasinjoji mata ke kin shiga a daidaita sahunta, amma takwarorinsu maza na ƙarfafa mata gwiwa.
Da yawa mutane sun karɓi abin, sun yi na'am da shi, sun yaba, sun ga cewa abu ne wanda za a ringa ɗaukan mata 'yan uwansu, mace ta ɗauki mace ko kuma mata, ba tare da gwamutsuwan nan da ake tsakanin maza da mata ba. Maza kashi 95 sun yaba, sun ba da goyon baya, kullum kuma suna taimakawa da addu'a.
Amina ta ce duk da kalubalen tattalin arziki da ake fuskanta da ya kawo ragowar tafiye-tafiye, tana samun akalla naira 5,000 a sa'o'i 3. Ta bayyana yadda take tallafa wa tsofaffi da ƙananan ɗalibai.
Akan yi wa mata ragi a ɗauke su, musamman ma manya ko dattijai haka. Mun ma fara yi da kyauta ne, 'yan makaranta ma muna ɗaukan su kyauta, tunda musamman 'yan makarantar gwamnati muna ganin su 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, ni kamar ni 'ya'ya ne a wajena. Ƙarfe 6 an tashi.
Ba kamar sauran baburan a daidaita sahu masu launin rawaya da aka saba gani a cikin gari ba, na Amina da Mary ruwan hoda ne da baki da ke da batir guda biyu. Suna ɗaukar fasinjoji guda takwas, shida a baya sai kuma biyu a gefen direba. Wata ƙungiya mai zaman kanta ta mata zalla, Cooperative Society, ce ta samar da waɗannan a daidaita sahu ta hanyar wani bankin kasuwanci wanda ake yin balance a kullum har tsawon watanni 36. Wannan shiri, a cewar wadda ta kafa ƙungiyar, Hajiya Hauwa Ahmad Tarauni, an samar da shi ne shekaru 6 da suka gabata, biyo bayan cin zarafin mata fasinjoji da kuma rashin shigar mata cikin harkokin sufuri a Kano. Hakan ta sa aka hana direbobin ɗaukar fasinjoji maza, sai dai ƙananan yara 'yan makaranta. Wannan na nufin sai dai su ɗauki mata zalla a daidaita sahun. Hauwa ta ƙara da cewa an horar da mata sama da 200. Ana sa ran farawa da direbobi 120 da za su hau titunan Kano a watan Disamban nan bayan kammala ɗaukar horo.
Bacin ɗarin nan, muna da wajen 200 da suka ƙara fitowa, sun yi rajista da mu kuma an musu training, sun iya tuƙin. To sai dai baburan namu kuma guda 120 da ya kurin muke da su a hannu. Don haka nan gaba za mu ƙaro wasu baburan domin kowace a bata na da samu.
Ta kuma bayyana cewa dalilan da yasa aka zaɓi a daidaita sahu masu amfani da lantarki Wanda ya samo asali daga buƙatar kare muhalli daga illolin sauyin yanayi da kuma gurɓacewar iska.
Wanda ya sa muka sako keken namu ma ya zama na electric ne, wato mai aiki da sola ko kuma mai aiki da wutar lantarki. Shi ba a sa masa fetur saboda yanayin ƙasa da take ciki, fetur yayi wahala, rayuwar ma ta tsada ga baki ɗaya. Sannan kuma muna so mu tsaftace muhallinmu da environment ɗinmu, yanayin da muke zaune, duba da halin da ake ciki yanzu na maganar ɗumamar yanayi. To mana ga mu ya kamata mu kawo ta gudunmawa da za mu kawo contribution ɗinmu a wannan ɓangaren.
Yayin da al'umma ke jiran wannan sabon babin, Hauwa ta roƙi gwamnati ta tallafa ta hanyar saka hannun jari domin samun ƙarin baburan don su ma mata su shigo a dama da su.
To gaida Kamaluddin Muhammad ɗauke da fassarar rahoton Caleb Jacob. Gwamnatin jihar Kano ta ɗauki sabbin lauyoyi guda 70 aiki a wani ɓangare na inganta samar da guraben ayyukan yi da kuma ƙarfafa ɓangaren shari'a jihar Kano. Wata sanarwa da daraktan wayar da kai na ofishin shugaban ma'aikatan jihar Kano Ali Yusuf Iftar ya ce matakin zai inganta yanayin aiki a ɓangaren shari'a da kuma magance ƙalubalen rashin ayyukan yi a jihar Kano. Sanarwar ta bayyana cewar shugaban ma'aikata na jihar Kano Abdullahi Musa ne ya jagoranci tantancewar na ƙarshe da aka ɗauka aiki, tare da gode gwamnan Kano saboda hangen nesa da yake da shi. Ya ƙara da cewar matakin za ta taka rawa wajen inganta fannin shari'a wanda ya jima yana ɗaukan samun irin wannan tagomashi. To da muka bar jihar Kano kuwa, bari mu leƙa jihar Jigawa, inda gwamna Umar Namadi na jihar ya gabatar da kuɗi naira biliyan 698.3 a matsayin kasafin kuɗin shekarar 2025 ga majalisar dokokin jiha. Gwamna ya gabatar da kasafin kuɗin ne a yau Juma'a babban ɗakin taro na jihar da ke Dutse, babban birnin jihar. Kasafin kuɗin da aka yi wa take da na kirkira da sauya fasali domin ci gaban jihar Jigawa ya zarta na shekarar 2023 da ta gabata da naira biliyan 388.55, daidai da kashi 82 cikin 100 kenan. A nasa jawabin lokacin da yake gabatar da kasafin kuɗin Namadi ya zayyana dabarun kasafin kuɗi na gwamnati da abubuwan da suka sa a gaba da kuma rabon albarkatun ƙasa na shekara mai zuwa. Tunan kuwa an buƙaci shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sa halewa majalisar kula da harkokin shari'a ta ƙasa damar riƙa naɗa shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, kamar yadda yake ƙunshe cikin rahoton da mai shari'a Muhammad Uwais ya gabatar kan sauya fasalin dokokin zaɓe a shekarar 2008. Wani ra'ayi ne da ya fito daga bakin wasu ƙwararru biyu a yayin hirarsu da Daniya Kande ta cikin shirinsa na zamantakewa da siyasa da aka gabatar a gidan talabijin na Channels, da suka ce hakan shine kaɗai mafita ta tabbatar da ingantaccen zaɓe da kuma samar da cigaban ƙasa. Kazalika mutane sun nemi tsaffin shugabannin ƙasa kamar irin su Olusegun Obasanjo da Goodluck Jonathan da Yakubu Gowon, sai Ibrahim Babangida da Abdulsalami Abubakar da su matsawa Tinubu lamba wajen aiwatar da rahoton wanda tsohon shugaban ƙasa marigayi Umar Musa Yar'adua ya assasa kafin rasuwarsa. Ƙwararrun mutane sun haɗa da Dr. Sam Ahmad da Farfesa Adewale Aderami da cibiyar nazari kan ayyukan majalisu da kuma harkokin dimokuraɗiyya. Tanin kuwa tawagar sasanta jam'iyyar APC da sauran jigajigan jam'iyya daga jihar Adamawa sun gana da shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a sakatariyar jam'iyyar ta ƙasa da ke Abuja gabanin 2027. Tawagar da Sanata Muhammad Mana ya jagoranta ta gana da Ganduje domin daidaita dabarun tunkarar zaɓen gwamna mai zuwa a jihar. Idan dai ba manta ba, jam'iyyar APC rashin jihar Adamawa ta shiga cikin rikicin cikin gida wanda ya kai ga shan kaye da ta yi ga jam'iyyar PDP. Da yake zantawa da manema labarai bayan kammala taron na sirri, jagoran tawagar sasantawar Sanata Mana ya ce Ganduje ya dora masa alhakin haɗa kan 'yan jam'iyya gabanin wannan zaɓe. To dangane da batun laifuka kuwa, na hedikwatar tsaro ta yi watsi da ikirarin da ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta yi da cewa akalla mutane 10,000 ne suka mutu a hannunta tun bayan haɗewar ko kuma barkewar rikicin Boko Haram a yankin arewa maso gabas. Daraktan ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa Isa Sunusi a wani taron tattaunawa da ya yi a Maiduguri ya zargi Boko Haram da sojoji da cin zarafin mutane da dama. Da martani shedikwatar tsaro a wata sanarwa, daraktan ayyukan yaɗa labarai na tsaro Manjo Janar Edward Buba da ya fitar safiyar yau ya bayyana zargin da Amnesty International a matsayin shirme da kuma gayyaci ƙungiyar zuwa ofishinta domin tabbatar da wannan zargi. Babban hafsin sojin ƙasa Janar Christopher Musa ya ce babu wata ƙasar waje da za ta kafa sansanin sojinta a ƙasar nan, walau a ɓangaren arewa ko kuma yankin kudancin Najeriya. Janar Musa ya bayyana haka ne yayin ƙaddamar da taron Tambarin rundunar sojin ƙasa na shekarar 2025 a shirkutar tsaro ta ƙasa. Ya kuma yi ƙarin haske kan ziyarar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar Faransa, guda ƙulla yarjejeniyoyi daban-daban tsakanin ƙasashe akan kasuwanci da masana'antu da ba da horo da ɓangaren cigaban kimiyya da fasaha tsakanin su. An dai riƙa yaɗa wata jita-jita da ke cewar Najeriya ta kulle yarjejeniya da ƙasar Faransa domin kafa sansanin sojinta a wasu ɓangarori na arewacin Najeriya. Tunan kuwa, akalla abubuwan fashewa biyu ne suka tashi a mabambanta wurare na garin Ɗan Sadau ta ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara. A cewar wata majiya, abubuwan biyu da suka fashe sun faru ne a hanyar zuwa Ɗan Sadau da Malamawa da kuma wani akan hanyar Malele, dukkaninsu a garin na Ɗan Sadau. Wani mazaunin garin mai suna Nuhu Babangida ya ce wasu fasinjoji da ke cikin wata motar kanta da ke kan hanyar su ta zuwa cin kasuwar garin Ɗan Sadau a yau Juma'a su tsallake rijiya da baya bayan da motar ɗauke da hatsi ta taka bam ɗin. Babangida ya ce fashewar bama-baman ta faru ne a mabambanta lokuta, amma kuma ba a samu asarar rai ba. Jami'an rundunar sandan jihar Ondo sun cafke wasu mutane biyu da ake zargi da yin garkuwa da wani ɗan siyasa kuma ɗan jam'iyyar APC mai suna Alabe Alabe, tare da kashe shi a ƙaramar hukumar Akoko ta Kudu maso yammacin jiha. Ta ce waɗanda ake zargin Muhammad Shehu da Abubakar Umar, rundunar 'yan sanda ta musamman da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane ne ta kama su. Ta wani labarin kuwa, hukumar tsaron farin kata ta jihar rashin jihar Ekiti ta kama wani ɗan Boko Haram da ake nema ruwa a Jallo, Isa Jafaru, wanda aka fi sani da Nabida, da dai zargin ya tsere daga yankin arewa maso gabas bayan farmakin da sojojin Najeriya suka kai masa. An dai kama wanda ake zargin ne a Ilolo Ekiti da jami'an suka yi na kaddamar da farautar sa ido biyu bayan dabarar yankin. Cewar rundunar leƙen asiri da yaƙi da ta'addanci ta rundunar ta kaddamar a kansa. Tuni kuwa, gwamnatin tarayya ta fara rigakafin kansar bakin mahaifa ga ƙananan yara mata 'yan shekara 9 zuwa 14 da makarantun sakandare da ke faɗin ƙasar nan. Hakan dai wani mataki ne na rage mutuwar mata a yankin arewacin ƙasar nan. Da yake jawabi yayin ƙaddamar da rigakafin a birnin Lafiyar jihar Nasarawa, shugaban cibiyar bincike kan cutar daji da maganinta, Farfesa Usman Malami Aliyu, ya ce manufar rigakafin shine domin kakkaɓe cutar kansar bakin mahaifa a faɗin arewa da ma baki ɗaya. Shugaban, wanda ya samu wakilcin Musa Mutu Tarere, ya bayyana farin cikinsa ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda ƙoƙarin sa na ganin an samu raguwar irin waɗannan abubuwa da suke faruwa. Ƙungiyar likitoci da ba su da shamaki ta duniya ta yi gargaɗin fuskantar matsananciyar cutar tamowa arewacin ƙasar nan a sakamakon yadda yanayin ke ci gaba da taɓarɓarewa. Wakilansu a jihohin Kebbi da Zamfara da Katsina da Maiduguri sun bayyana damuwarsu kan wadatar ko kuma yawaitar ƙananan yaran da ke fama da cutar wanda suka zarta na shekarun baya. Su bayyana haka ne ta cikin wata sanarwa da suka raba manema labarai a yau. A cewar sanarwar, sun yi bincike akan yara 2,666 da ƙananan hukumomi uku da ke jihar Katsina akan yanayin da yaran suke ciki. Tukar dai ku shafa labaran na zurin ku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna da damar da za ku bayyana ra'ayin ku kan labaran da muke kawo muku da shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp. To madalla. Daga ƙetare, suka gudanar da wani gangami a birnin N'Djamena domin nuna goyon bayan su ga kiran da gwamnatin Chadi ta yi a makon da ya gabata na soke haɗin gwiwar.